To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Duniya na fuskantar koma bayan tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru 100 saboda coronavirus, in ji asusun IMF, yayin da ya yi tayin sauƙaƙe basussukan da ake bin wasu daga cikin ƙasashe matalauta. A Ecuador kuma jama'a na ta ƙoƙarin yi wa 'yan uwansu da coronavirus ta kashe sutura yayin da ake fama da ƙarancin akwatunan gawa. To a daidai lokacin da ƙasashe da yawa suka hana jama'a kai kawo don yaƙi da coronavirus ɗin, za mu ga wata gidauniyar da ke taimakawa iyalai masu ƙananan yara. Asusun bada lamuni na IMF ya amince ya sauƙaƙe bashin da yake bin wasu ƙasashe 25 nan take, galibinsu na Afirka, a wani ɓangare na matakan da yake ɗauka game da cutar coronavirus. Ƙasashe 19 na Afirka ne irin su Nijar da Mali da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Gambia da dai sauransu. IMF ɗin ya ce zai bada dala miliyan 500 na Amurka don taimakawa wajen biyan basussukan ƙasashen 25 nan da watanni 6. Hakan na zuwa ne bayan wani sabon rahoton Bankin Duniya da IMF ɗin ya yi hasashen cewa galibi tattalin arzikin ƙasashen Afirka na kudu da hamadar Sahara zai ja baya da kashi 3 cikin 100. A bana tattalin arzikin Afirka ta Kudu zai ragu da kashi 5.8, na Najeriya kuma da kashi 3.4 cikin 100. To a yau ɗin kuma asusun na IMF ya sanar cewa tattalin arzikin duniya zai fuskanci koma bayan da bai taɓa yi ba tun shekarun 1930 saboda coronavirus. A hasashen IMF ɗin, tattalin arzikin duniya zai ja da baya da kashi 3 cikin 100 a bana. Amma kuma idan an shawo kan annobar nan da watan Yuni, zai iya murmurewa a shekara mai zuwa. Duk da cewa tattalin arzikin na fama da koma baya sosai sakamakon hana kai kawo, IMF ɗin ya ce matakin ya waje ba don ganin bayan annobar.
Flattening the spread of COVID-19 using lockdowns allows health
Daƙile yaduwar cutar COVID-19 ta hanyar kullen jama'a na taimakawa tsarin kiwon lafiya jure wannan annoba, wanda daga nan zai bari a koma kan hada-hadar tattalin arziki. Dangane da haka, ba za a samu rashin daidaito tsakanin ceton rayuka da kuma ceton hanyoyin rayuwa ba. Ya kamata ƙasashe su ci gaba da taimakawa cibiyoyin lafiya sosai da gudanar da gwaji mai yawa da kuma gujewa takaita kasuwancin kayayyakin kiwon lafiya. Dole ne wani shirin duniya ya tabbatar cewa a lokacin da aka samu magani, ƙasashe masu arziki da matalauta sun same shi.
Nations alike have immediate access.
A halin yanzu, yayin da aka rufe tattalin arziki, shugabanni na buƙatar tabbatar da cewar mutane sun samu damar cimma muhimman buƙatunsu, sannan kuma kasuwanci ya haɓaka da zarar annobar ta wuce.
To mun ji tasirin annobar kan tattalin arziki, ina kuma ga mutanen da ta hallaka. Tsakanin jiya da yau, coronavirus ta hallaka mutane kusan 121,000 a duniya. Kawo yanzu waɗanda suka kamu da ita sun kai miliyan 1.900. Amma wasu ƙasashe a Turai sun so masu sassauta takunkumin da suka sa don yaƙi da cutar. Austria ce kan gaba, inda aka buɗe dubban shaguna. Nan a ƙarshen mako kenan a Vienna, babban birnin ƙasar. A Italiya, inda mutane sama da 20,000 suka hallaka, an ɗan buɗe shaguna da wasu wuraren kasuwanci. To can a Amurka kuma, shugaba Trump ya ce yawan masu kamuwa ya soma raguwa akai-akai. Sai dai har yanzu a Amurka ne coronavirus ɗin ta yi katutu. Mutane fiye da 500,000 ne ke fama da ita a ƙasar, kuma ta kashe sama da 23,000. Kusan Amurka miliyan 17 kuma sun rasa ayyukansu saboda matakan hana kai kawo. Hakan ya sa da yawa na neman tallafin abinci. To har yanzu iyalai da yawa a Ecuador na jiran su bizne danginsu da suka mutu da cutar ta corona. Lamarin ya hi ƙarfin hukumi a Guayaquil. A cikin mako guda da rabi sun kwashi ɗaruruwan gawakin da aka zubar a kan tituna. Kawo yanzu mutane kusan 360 ne suka mutu a Ecuador ɗin. Shine adadi na biyu a yawa a kudancin Amurka bayan Brazil. Ga dai rahoton Annur Muhammad, amma wasu hotunan za su iya tada muku hankali.
Suna layin binne gawarwakin danginsu. 'Yan uwa suna jira a wajen wata makabarta a birnin Latin Amurka da cutar coronavirus ta fi shafa.
Dubi jini, dubi irin yadda suke ɗaukar wata gawa. Fitar da ita daga nan, me yasa za ka bar ta a nan?
Fiye da mako guda kenan tun fitar da hoton bidiyon gawarwakin da aka zubar a titunan birnin Guayaquil suka cika shafukan sada zumunta.
Da ƙarfe 10 na safiyar jiya mahaifana suka mutu, don Allah a taimaka, dubi yadda na same su.
Mace-mace kan cutar ta coronavirus sun fi ƙarfin hukumomi a Ecuador. Sun yi mako guda kafin su kwashe gawarwakin. Sun soma ne da ɗibar 30 a rana, suka ƙara da 150. A halin yanzu mutane na faɗi tashin neman gawawwakin 'yan uwansu.
Tun ƙarfe 5 na safe muke nan domin samun gawar 'yan uwanmu daga asibiti. Wasunmu sun kwashe kwana 8 a nan a bayan wancan ginin, wasu gawawwakin sun kai kwana fiye da 15. Ba za ka iya gane fuskokinsu ba.
Koda sun gano dangin nasu, matsalar ita ce ta yi musu jana'izar da ya kamata. Babu akwatunan katako na gawa a Guayaquil. Da yawa suna binne gawarwakin 'yan uwansu da kwalaye ne.
Ban yarda cewar adadin waɗanda suka mutum daidai ne ba. A nan kaɗai muna da mutane 10 zuwa 15 da suka mutu, kuma mutane na jiran bizne su.
Gwamnati dai ta nemi gafara saboda jinkirin da ta yi na ɗaukar mataki kan annobar. A halin yanzu wata dokar ta ɓaci na aiki a ko'ina a ƙasar da kuma wata dokar hana yawon dare da aka tsawaita.
Antes, en Guayaquil había alrededor de
A baya mutane akalla 35 ne ke mutuwa kowace rana a Guayaquil. A halin yanzu muna samun mutane 150 a rana. Dangi da macuwara ne ke kula da waɗannan gawarwaki. To amma a halin yanzu gwamnati ke tafiyar da su. Mun ɗauki mataki, to amma kana buƙatar wani gagarumin aiki.
Annobar ba wai ta ƙare ba ne da jana'izar. Bata na kawar da duk wani burbushin coronavirus ta hanyar ƙona katifar da 'yar uwa da ɗan uwan mijinta suka mutu a kai. Yankin Latin Amurka ba wuri ne da aka saba ware isassun kuɗi domin kiwon lafiya ba. Ana fargabar cewa ƙarin ƙasashe da yawa a nahiyar za su yi faɗi tashi wajen tunkarar wannan annoba.
Tunan kuma a Birtaniya an saba ganin cibiyoyi masu taimakawa jama'a da kayan abinci. A yanzu kuma an sami wata cibiyar da ke agazawa matan da ba za su iya barin gida ba. Wata mace ce don raɗin kanta ke bi gida-gida a arewacin Ingila don tallafawa wayan. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Wata ranar mai cike da hidima ga Emily DeBridge. Iyaye mata da yawa sun kira ta suna neman taimako. A cikin wannan kwantenar akwai kayayyakin da ba sa iya samu ko kuma suke faɗi tashin samu, ɗaruruwan famfas da kayan wasa da tufafi, duk waɗanda aka bayar gudunmawa ga asusun taimakon kayan yara da Emily ta kafa. A wannan garin wasu iyaye ba za su iya ba ba tare da shi ba.
A halin yanzu dole sai na tambayi masu yi min aikin sa kai su zauna a gida saboda dalilan lafiya ko kuma saboda suna da yara ƙanana. Don haka ni kaɗai ce ke ƙoƙarin kaiwa ga iyaye da yawa.
Hi, how's it going? Yeah, good.
Gidan Charlie ne na farkon zuwa. Tana da wata larura ta lafiya, don haka ta keɓance kanta. Tana kula da jinjirinta, to amma ɗiyarta na zama a wani wurin na daban.
Heartbreaking.
Abin bakin ciki ne, ina son in rungume ta in kuma sumbace ta kawai. Abin na ɓata min rai, ba da mutane irin su Emily ba da Jesse ya rasa kaya, saboda bani da wata hanya ta samun su.
The demand has just been incredible.
Bukata ta yi kamari, ɗana yana fama da asma kuma mun damu game da shi. Sannan ni da mijina mun yi tunani matuƙa muka ce ya kamata in yi haka. Muka yanke shawarar dole in yi saboda babu wani da ke yi. Babu kayan buƙata ga iyali, babu su ga yara ƙanana. Mutane na kallon tsofaffi, ba sa kallon mata masu ciki, ba sa kallon irin tsoron da ke akwai ga mace mai cikin makonni 30 a shaida mata ta keɓe kanta har tsawon makonni 12.
A halin yanzu, 'yan sa kai irin su Emily ne kaɗai fatan wasu iyaye mata a yankin.
To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ni Ashatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.